Kuma jihar Zamfara sun anshi soyayyar su, soyayyar Dauda gare su. Abin da ya rage gare shi abu uku: ya saka musu da sakai da suka yi mishi. Kujerun nan da ya ba da waɗanda nake hudun ba su da unhwani, ya tsaya shin waɗanda kujeru ne sarki ya ba su da unhwani, a kira jama'a yankin ku da dabawa da kujera me ya muku? A'a, ya unhwana mana abu kaza, rabu da shi sama kujera. Yankin ku me ya muku? Laran karɓe mana kun ba kwale shi, saboda kai zai ja mu bakin jini. Babu ruwa ne, shi kai zai ja mu bakin jini. Mu ko duk abin da zai shafi mutuncinka da kimarka da darajarka, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba mu bari sai mun hito mun faɗa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai ya so san da ya so. Da farko dai muna miƙa godiyarmu ga Allah da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana, ya kuma nuna mana wannan lokaci wanda ya kamata mu nuna fara'anmu da jin daɗinmu. Maganar shari'a ko ana kotu ko gobe za a yanke hukunci, jibi za a anshi mulki a ba wata gwamnati, gobe ne, to duk ta ƙare. Yau Allah ya tabbatar da Gamjin Gusau shine gwamna halattacce zaɓaɓɓe wanda al'ummar jihar Zamfara suka zaɓa. To mu wa Allah godiya. Abu na biyu, ko yaushe in na shiga nakan yi godiya da jinjina ga wasu makarraban gwamnatin Dauda Lawal Dare, irin su Kwamishina Ahmed Abubakar Yandi, irin su Kwamishina Manar Haidara, irin su Tafidan Maradun, irin su Alhaji Tsalha Mendes. Koyaushe nakan jinjina da godiya zuwa wurinsu. To, mai girma gwamna, Allah ya nashi iko. Yau da ƙwaro da dabba da mutum da aljani in jihar Zamfara yake, kai ne uban shi, kuma haƙƙin shi yana taya kanka. Kuma mun kullum ƙoƙarinmu mu ga cewar haƙƙin da Allah ya ɗora ma bakin gwargwado ka kwatanta, ka sauke nauyi. Abin da rage ga mai girma gwamna yanzu siyasa. Menene siyasa? Akwai al'umma da dama waɗanda suna son mai girma gwamna kuma sun bauta mai girma gwamna kuma suna tare mai girma gwamna. To abin da ya rage, ita siyasa ko shi ina huɗu, kujerar siyasa kujera ce ta alheri, kuma kujerar siyasa kujera ce ta kyauta. Duk mutumin da adda kujera wanda bai da alheri, to ba ka ɗauki kujerar siyasa ka bashi. Ka ɗauki kujerar siyasa ka ba 'yan siyasa, ka ɗauki kujerar siyasa ka ba masu mutunci, ba mutanen daga gidansu sai 'ya'yansu ba, ba mutanen da za su kama ɗiba kuɗin jihar Zamfara suna zuwa Kaduna suna gine-gine ba, suna ɓata mai daraja kuma suna. A'a, masu kishin mai son gwamna, masu kishin kuma al'umma da suka zaɓi gwamna. Wannan kullum kiran da muke ga gwamna kenan, kuma wannan kira ba za mu daina yin domin shi ne soyayya da za mu nuna gwamna.
To amma a sarki yaƙi, a kowane lokaci muka tattauna da kai a cikin sharukanmu, ka cika a faɗin waɗansu mutane waɗanda kake ganin kan suna taimakon al'umma ko kuma kake ganin sun cancanta ga matsayin da gwamnati ta ɗora musu, kuma kana nuni da wasu cewa ba su taimaka ma al'umma. Shin su waɗanda haka yawan ambata sunansu, menene ka ga su waɗanda kake ganin ya dace ka yabe su a kowane lokaci?
To, kamin in baka wannan amsa, cikin maganar da na yi na cewar a kira al'umma a taimake su wanda suka taimaki gwamnati kuma aka ci ga nasara gwamnati. Kaga kamar wannan bawan Allah wanda aka ce Honorable Sama'ila Maji Daɗin Dauda. Honorable Sama'ila Maji Daɗin Dauda, duk wani mai kusa a jihar Zamfara, mai mukami da mara mukami, ya san gudunmuwar da ya ba mai daraja gwamna. Bawan Allah ban taɓa sani ne, bai taɓa sani ba, amma kan program na nake sai da ya bi tar kulle ya samu lamba ta. Ya yi magana da ni kuma har ya ɗauki gudunmuwa na taimako ya bani akan mai daraja gwamna. To yanzu irin waɗannan a ce ba a kira su aka saka musu ba, ina ganin kuskure ne. Domin ne siyasar mai daraja gwamna muna son ta ɗaure ta dindindin, ba ta shekara 4 ba. Yayi shekara 8 kuma ya ɗauko ɗan takara ya ce ga wanda 'yan Zamfara suke so kuma su bi can. Haka muke da shawa. To ba a yi kuma sai an kyautata mu waɗanda suka wahala gidan siyasa. Honorable Sama'ila Maji Daɗin Dauda, duk wanda a Zamfara ce bai san shi ba, ƙarya yake. To amma yanzu abin kunya da bakin ciki a ce irin su an hana musu je su ga mai daraja gwamna, ina ganin wannan kuskure ne. An yi musu katanga da mai daraja gwamna, ina ganin wannan kuskure ne. Su ko ya kamata a bari su shiga gaba gaba ga mai daraja gwamna. Wannan shine magana ta gaskiya. Bari in ba ku wacce amsa. Waɗanda nake kira ina yabo, ni na faɗa Gidan siyasa kowa ya kai, duk girman kujerar ka, in baka taimaka ba wallahi ban yanka kuma ban magana ka da kai da tulan kashi duk ɗaya gare ni. Wa'annan da na kira ina magana, Allah ya sani su suka nuna min ƙauna akan mai daraja gwamna, su suka nuna min soyayya akan mai daraja gwamna. Kamar waɗanda ma ba su da kujeru, wani bawan Allah da ƙaura ban ma san shi ba, wanda ake cewa Alhaji Kabiru dan masani. To kaga ban san shi ba, bai san ni ba, amma dalilin mai daraja gwamna, wallahi duk da shi da kai ne wani ya same ni ya bani gudunmuwa, ya ce ga gudunmuwa wani ya ba da ka ci gaba. In kana kashe ni ban san shi ba. To kaga babu dalilin da irin su kuma ai maka alheri ka kasa wanda ya maka alheri, sai mu zo mu faɗi kattan banza wanda bai su mana alheri ba, wanda su ba mutuncin mai girma gwamna suke son a kare ba. Akwai wani na gaya maka wanda shi yana majin ciwon program ɗin da nake yi, cewar na ce ba su da amfani, na ce ina kiran sunan wasu ba da kiran suna, to in je mai amfani. To ai kamin ni in faɗi baka da amfani, yan Zamfara su san baka da amfani, don ko zaɓen da aka yi, duk kamfen ɗin da aka yi na mai daraja gwamna, kana Kaduna kwanciyar ka a banza ka ɗauki kujera aka baka. Kuma yanzu don renin wayo ka fito kana faɗin wai ka taimaki gwamna naira miliyan 10 cikin gidanka cikin dubban jama'a. Wannan ba mu irin wannan shi za a ba kujera a ce taimaki al'umma? Wannan ba mu ta ma mai girma gwamna ba. Na gaya muku lokaci zai ni zan ɗora hoto nai in gaya ma duniya ga abin da ce mai daraja gwamna. To kamin wannan ne, kullum kiran da nake ga mai daraja gwamna, ya dubi girman Allah, ya san al'ummar Zamfara an nuna mai soyayya wanda ba taɓa nuna mai ɗan namiji ita ba, an kuma nuna mai ƙauna da karamci. To don Allah don annabi da muka ga ya ɗauko soyayya ta ga 'yan Zamfara, to don Allah ya ci gaba da nuna soyayya nan ga 'yan Zamfara. To ni tsakanin da Allah, a jiya wurin taro kamar ma ba mai girma gwamna kaɗai aka wa taro ba. Dalili na da na je wurin taron nan, al'umma da dama sai aka yi wurin ci ana cewa ga sarkin yaƙi, ga sarkin yaƙi. Mutanen ƙauye ke cewa Allah ya saka ma da alheri, muna jin shirin ka, muna jin program ɗinka yana isa wurin mai girma gwamna, kuma kai ka nuna mana masoyin gwamna ne. To wannan taro ne abin da na ɗauka taro ne daga Ubangiji. Mai girma gwamna ba shi ya haɗa wannan taro ba, daga Ubangiji ne. Domin shi ɗan mutum in ka ce ga iyakar ɗan mutum, wallahi ka yi ƙarya. Kai ni fa tun ƙarfe 8 ni ban dawo ba sai wajen ƙarfe 1 na dawo masauki na, saboda abin da ya ban mamaki yadda su ɗan adawa ke cewa Dauda bai da kowa Zamfara, Dauda bai ci zaɓe ba, magudi aka yi aka bashi. To ka zo ka ga yadda ɗan mutum ya taru aka yi ni cikin rana saboda soyayya mai daraja gwamna, aka kai dare saboda soyayya mai daraja gwamna. To ne ina kira Gamjin Gusau ya ƙara wa Allah godiya, ya ƙara wa Allah godiya. Allah ya amshi buƙata ta ga al'ummar jihar Zamfara, kuma jihar Zamfara sun anshi soyayyar su, soyayyar Dauda gare su. Abin da ya rage gare shi abu uku: ya saka musu da sakai da suka yi mishi. Kujerun nan da ya ba da waɗanda nake hudun ba su da unhwani, ya tsaya shin waɗannan kujeru ne sarki ya ba su da unhwani? A kira jama'a yankin ku da dabawa da kujera me ya muku? A'a, ya unhwana mana abu kaza, raba da shi saman kujera. Yankin kuma ya muku laran kar irin kun ba kwale shi, saboda kai zai ja mu bakin jini. Babu ruwa ne, shi kai zai ja mu bakin jini. Mu ko duk abin da zai shafi mutuncinka da kimarka da darajarka, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba mu bari sai mun fito mun faɗa. Ba abin da ya ba da ka shari'a, don ya san duk duniya in an ji ya ci zaɓen shi. Amma dai su ɗan Zamfara ake tada mu hankali, yau hankalin su ya bar tashi. To abin da nake so har yanzu dai ina faɗi, a natsu a ba mai daraja gwamna haɗin kai wanda ake bashi ɗin nan, yana ganin ana bashi, a ƙara bashi haɗin kai. Kuma ni a yanzu ina tabbatar maka a cikin wannan sati mai daraja gwamna za mu yi tozali da shi, kuma zan ƙara faɗa mai ƙeƙe da ƙeƙe cewar kujerun siyasa na siyasa ne. Duk wanda bai alheri bai cincinta a bashi kujerar ɗan siyasa ba. Marowaci ba a bashi kujerar siyasa, don baka taɓa ganin marowaci ya ci zaɓe ba. Duk wanda an marowaci ne takara, kuma duk wanda an marowaci wallahi ba a bashi kujerar siyasa.
To sarki yaƙi, ka ta kiraye kiraye na ganin cewa a gaggauta a zaɓe ko kuma a gaggauta kafa fati a tun daga ciyaman na fati na jiha da kuma sauran na ƙananan hukumomi da mazaɓu. Shin wannan ga kira naka ya samu karɓuwa kamar?
Ya samu karɓuwa ga al'umma ma da yawa. Na ce maka jiya wurin taro.
Ga ita gwamnati?
Har gwamnati ya samu ansuwa, har da mai daraja gwamnati ya samu ansuwa, kuma ka bari za ka ga ya samu ansuwa. Jiya al'ummar karkara wurin taro ke cewa sarkin yaƙi Allah ya saka ma da alheri. Wallahi magana rashin ciyamomi wa shi ya ƙara kashe mana jam'iyya. Wallahi azim haka jama'a ke cewa. Nace ba akwai ko suka ce wallahi da wannan kwamitin da tulan kashi duk ɗaya gare su, su ba su ma san da wani kwamitin ba. Kaga ashe magana sarkin yaƙi ta yi daraja. To har yanzu ina kiran mai daraja gwamna, don Allah da girman Allah, abin da ya rage jihar Zamfara ka kafa siyasa, ka kafa fati, ciyaman na jiha.
Chairman na local government, chairman north. To ka kan siyasa PDP jihar Zamfara. Kuma suna nan suna yawo da rumors, yan cinciya suna nan suna gaya wa yan PDP mu wai ai wallahi wannan kujerar da aka ba mai girma gwamna sai ne yayin wurin Tinubu aka yi alƙawari da shi zai koma APC, shi yasa aka ba shi. To kai yanzu in ba dan mahaukaciya mashayi giya ba za ka gaya wannan magana yadda shi mai daraja gwamna ya je ya sayar da wurin Tinubu a bashi kujera kuma APC? An ce maka dan totali ne, shi ma dan kodin ne. Ba wani arrangement Allah ya arrangement ne, kuma Allah ya cika alƙawari ne ya kawo mai daraja gwamna, gwamna kuma ya tabbata kuma.
Amma kai ya aka ka gane cewa ba wannan magana ta arrangement?
Yau wannan magana ai hauka ce, ni na san hauka ce.
Ka yi magana da shi da gwamnati?
Yau sai na magana da gwamna? Ba siyasa nake ba, ni ba dan siyasa ba ne, ban san yarfe na siyasa ba. Duk abin da nake son kulla na siyasa cikin minti 5 yanzu ina kulla shi na bata suna da gaskiya. Lokacin da wani ya zo ya ga wannan magana ne shikenan sai shi kunna su dai yan karkara nake son su sani. Duk wanda ya iske ko ce mai daraja gwamna ya alƙawari zai kuma APC, ƙarya yake, dan maƙaryata ne, turo shi aka yi don ya bata muku rai. Kuma ku ce mishi to alhamdulillah shi zai koma APC, i shi yanzu shi ne gwamna, i to in ya koma jam'iyyar igina za ku bi shi, ku ba shi wannan amsa kawai.
Ya maganar shiga zanga-zanga na ita ƙungiyar ka wanda kace zaka jagoranta domin ganin an dawo da kuɗin Tana nan ko?
Kuɗin al'ummar jihar Zamfara. Ai tana nan dararam, don ina tabbatar maka ko jiya mun yi magana da wasu, akwai abin da nake so in kammala da na bar nan, yan Allah da za mu kira zanga-zanga a maida mu al'ummar jihar Zamfara kuɗaɗen su naira biliyan 70 wanda ya ɗauka, don ni wasu wanda ya ɗauki su, amma wanda ake zargi ya kwashe musu kuɗi, to mun musu naira biliyan 70 ɗinsu. Sannan ka ji magana da mai daraja gwamna yi, na yi ta kwanan baya, cewar ya ce yana kiran mai daraja gwamna ta waya baya ɗauka. Ka ji shi ma ya karyata, bai taɓa kira ne ta waya ba. To bai yiwuwa in ka faɗi zaɓe ka rikici, kuma in ka faɗi zaɓe ka dangana da mulkin da Allah ya baka, ba sai ka kwashe ma al'ummar jihar Zamfara dukiyar su.
To sarkin yaƙi, mai daraja gwamna da kukan ku 'ya'yan jam'iyyar PDP kun nemi buƙata ga al'ummar jihar Zamfara, kuma al'ummar jihar Zamfara sun biya muku da bukatocin ku.
Gaskiya ne.
Yanzu me kuka sa gaba na ganin cewa kuma kan kun saka musu da abin da suka yi muku, tunda ita jam'iyya da shi kan shi gwamna?
Abin da muka sa gaba, abin da gwamna ya sa gaba. Gwamna ya sa gaba ya tafi ko dare ba dare ba rana ya nemo al'ummar jihar Zamfara ci gaba, kuma sun gani ganin idon su. Domin tashin harko tun kamin a yanke hukuncin nan sun ga da ake bi local government local government ana ba da gudunmuwa na tallafi na noma, ba ƙarya ba ne. Sun ga da mai daraja gwamna ke shimfiɗa hanyoyi, ba ƙarya ba ne. Sun ga mai daraja gwamna da ya mai da hankali kan ilimi, domin duk abin da za a yi ba ilimi aikin banza ne, ba ƙarya ba ne. Sun ga da mai daraja gwamna ya mai da hankali ɓangaren tsaro, ba ƙarya ba ne. Baya zuwa cikin wata 7 ya ƙare da maganar tsaro, amma sun san mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari ɓangaren tsaro, tun na gaya ma ko da ya anshi wannan nan cikin ciya ya anshe ta, an ciya ta babu kawai. Sun ga da mai daraja gwamna ya mai da hankali ɓangaren lahiya. Yau ɓangaren lahiya ko ina ka je ana nan ana ƙoƙarin magunguna da gyaran gine-gine ko sabon gini domin a kawo wa al'umma ci gaba da asibiti kusa gare su. Karkara kowace local government mai daraja gwamna ya ba da dama a gyara asibitoci, kowace local government mai daraja gwamna ya ba da dama a gyara makarantun ne, kowace local government mai daraja gwamna ya ba da dama da kayan ilimi da kayan lahiya a tabbata an gaggauta kai su. To kaga yan jihar Zamfara, sakayyar da mai daraja gwamna zai musu da mu 'ya'yan jam'iyyar PDP ita ce mu saka musu da tsaro, mu saka musu da lafiya, mu saka musu da ilimi, mu saka musu da ruwan sha da hanyoyi. Idan an samu waɗannan, ai mai daraja gwamna ya gama.
Me ya sakonka da ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara su ƙara haƙuri, su ƙara juriya, su ƙara ba mai daraja gwamna haɗin kai. Sun ga irin ƙoƙarin da yake yi. To yanzu ne ma za a yi ƙoƙari, tunda an gama rumors, an gama tallar ƙarya, an gama tallar komi ake talla, an gama tallar, yanzu kawai mulkin ake zunzurutu. Kuma shi mai daraja gwamna ba mulki yake yi ba, shugabanci. Mulki tsohon kuma ta yi mulki, shi ko wannan shugabanci zai yi. Ka san mulki daban, shugabanci daban. To mai daraja gwamna shugabanci zai yi. Abinda a shugabanci kowa naka ne, kare da biri, jaki da doki. Kuma abinda a mulki, ka yi mulki sai abinda kake so a yi, wanda ba ka so ba a yi, ko da al'umma ba so. To mai daraja gwamna ba haka yake ba. Allah Ubangiji ya kama Zamfara zaman lafiya, ya kama Zamfara kwanciyar hankali. Allah shi ƙarawa mai daraja gwamna kariya ga waɗannan mutane da ke mai bitar kulli. Allah shi ƙara mishi lafiya, kuma Allah shi ba shi ikon da ya sauke nauyin da ya ɗauka ma al'ummar jihar Zamfara. Mu ma Allah shi ba mu ikon inda muka kuskure mu haɗu kuskure, inda muka ga yayi daidai mu ce yayi daidai. Wannan shine soyayya, ba ƙarya ba.